Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sai kasancewa a cikin shirin Ma'idatul Khairi. Kamar ko da lokaci, a wannan lokacin matini babban malamin namu a Sheikh Malam Aldan Abba ya shigo zauren yaɗa shirin namu ya zauna domin gabatar da wannan shirin mai albarka. Akan kallahu, barka da warhaka.
To, barkanmu dai, Malam Musa.
To, sai ni Musa Zangina Adam da nake riƙe da akalar shirin. Kuma a shirinmu da ya gabata, malam yana gaya mana kurakuran ma'aurata a cikin zamantakewarsu ta aure kenan. Wanne matakai ya kamata wannan kurakuran su magance su? Mun ji yadda malam ya gaya mana cewa ana buƙatar haƙuri a cikin wannan zamantakewa ta aure, sai lokaci cin mana. Yau gashi malam ya sake shigowa, za mu ɗora akan kallah. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أحمده سبحانه حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلوات ربي وسلامه عليه. Bayan haka ne mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, alhamdulillah, kace Allah yayi dare gari ya waye.
Ƙwarai ku, akramakallah.
Za mu ɗora daga inda muka tsaya, Malam Musa.
Insha Allah, akramakallah.
Kurakuran nan a cikin zamantakewar ma'aurata, mun ambaci abubuwan da ba su gaza a guda 13 ba.
Ƙwarai kuwa.
To, don haka za mu hau na 14.
To.
Abu na 14 ɗin nan, kada ma'aurata su yadda su dinga nesa da junansu wajen tattauna mas'ala, wato abin da ya shafi shawara da juna.
In akramakallah. Haka.
Matarka abokiyar zamantakewarka ce.
Ƙwarai kuwa, akramakallah.
Abokiyarka ce.
Babu makawa.
Ki kuma mijinki shine bestin gaske.
To.
Ba besti a social media ba.
Haka.
Ba besti a makaranta ba.
Ƙwarai kuwa, akramakallah.
Wai mashawarcinta ne.
To.
To, su kuma masu magana suka ce kwartanta ne.
A a a A ba abokin.
A ƙwarai kuwa. Ina ke ina alaka da wani.
Babu.
Ki ce wai yana baki shawara.
Babu.
Wai duk damuwarki, wai wallahi kika yi magana da shi sai ki ji gaba ɗaya hankalin wai ya kwanta.
Damuwar ta tafi?
Ina mijinki?
To, shi
Ai shi ke kwantar miki da hankali.
Shi ne.
Malam, ina matarka? Ka tafi ka je kana bin wata, wai kana cewa ka fi jin daɗin maganganunta, kuma kai ba auren ta za ka yi ba.
Subhanallah.
Kuma ta ce za ta yi aure, wani ya fito ka ce wai baka ba ta shawara, wannan ai daga nan saba wallahi bai ba. To kai kai kenan.
To,
To kuma kai da kai ka ki kasa ta cikin gida.
Sai kuwa.
Ka zauna shi kenan mayaudari.
Kullun Haka.
Kullun zancen ka shi kenan. Sai ce ai shi wai dan fafa ne.
A?
Eh. Eh, dan runto kenan.
Subhanallah. Dan runto fa, karɓa kallau da wuce gona da iri.
Eh. Yanzu yana ta wani burga.
Eh.
To kuma alhali dai shirme ne wannan.
To.
Aure shine lami lafiya za a zauna, malam, ba wani matsala.
Akramakallah.
To lalle ya zama wajibi ta riƙe shi a matsayin abokin shawara.
Shi wannan mai gidan.
Shi ma kuma mai gidan ya riƙe ta a matsayin abokin shawara. Ba komai naka sai dai ta dinga jinsa a titi.
Wallahi.
A gari. Ita da kanta ɗaya daga cikin abin da yake fusata ta, yake lalata mata kwakwalwarta wajen tunanin wai da gaske ma ƙaunarta kake, shine komai naka wai a duniya take ji.
Eh. Haka. Eh. Sai dai ta ji labari.
Haba malam. Wai sai wai shi wai abin da yake faɗa?
Eh, akan
Wai ai matan nan idan kusa musu fuska, kaza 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 kaza.
Eh. A?
Ai kai ma ƙarya kake, ka san kana sakin fuska. Kawai shikenan sai a wani wurin ne za a saki fuska, wani wurin kuma shikenan kai ka zauna kana Ha.
Sai ya daure ya ci magani.
An sani akwai abin da za a dan tattauna maganin.
Eh, haka, akar makalla.
Eh, an ce wai a tauna aya.
Dan tsakuwa.
Tsakuwa ce ko?
Tsakuwa ce akar dan aya da tsoro.
Saboda ita to shikenan, to a tauna ta.
Haka.
Yawa, to akwai inda dai za a dan yi abubuwa.
Eh.
Da dai a nuna dai ni fa namiji ne.
Haka.
To amma a sha'anin zamantakewa da sha'anin harkokin gida da sha'anin ka tsakaninka da yara da sha'anin ayyukanka da sha'anin kasuwarka, wai ka ce wai ita ina ruwanta da kasuwata, ina ruwanta da mu'amalata da mutane, ina ruwanta da wani kaza da kaza da kaza.
Babu ruwanta. Ji shi.
Wallahi shine sai na ji daɗi.
Eh, akar makallahu.
Wata baiwar Allah ce, Malam Musa.
Almajiri, akar makallahu.
Allah ya ce maka sai wani ya aure ta.
To, masha Allah.
Kuma ba ita ce ta ɗaya ba.
To.
Ita ce ta biyu.
Ita wannan
Ita ta farkon da aka auro ta an zauna da ita gwargwadon yadda ake zaune da ita lafiya da.
To.
Sai ya je auro ta biyu.
Haka.
Da auro ta biyu, bayan an gama rurumar biki, sai ya ce ya kamata ya ɗauke ta ya kai ta can gidansu.
Eh. Eh. Kwarai kuwa.
Sai ya ɗauke ta ti sai ya kai ta.
Haka.
Da ya kai ta, ta shiga ɗakin mahaifiyarsa.
Haka.
Ta ga yanayin ɗakin mahaifiyar nan.
Subhanallah.
Ta ga abun bai mata ba wallahi.
Gaskiya. Sai mahaifiya guda.
Ta kalli ita gidan da suke ciki, malam.
Gashi nan masha Allah dan kare.
Madalla.
Haka aka
Malam Musa, da ka zo jikin bango sai ka dinga kallon fuskar ka.
A saboda tsabagen fentin mai kyau ne.
Ya fenti marble tile.
A aka saka.
Ai irin tile ɗin nan ne malam wanda yake ga can idan ka gangara ƙofar ruwan ka tsaya sai ka ganin fuskar ka.
Eh, a jiki.
Ka gani irin yaran nan da suke dan shigowa gari na karkara, ka san sai su tsaya ga ana kwalliya.
Ana kwalliya, to a can za a ji.
To haka sai abin da ya bata mata rai.
Subhanallah.
Ta kamo hanya suka to suna zuwa gida. Wallahi ta sashi a gaba, wane? Sai ta ce yanzu dan Allah wane, ya za a yi mu muna cikin irin wannan gidan amma iyayenka a ce a wannan gidan suke?
Haka. Gaskiya.
To ai su aikin ba sun ci lokacin su ba, aikin san su ba wani jin daɗi suke nema ba kawai. Ta ce a'a wallahi.
Gaskiya da sake.
Wallahi malam ita ta matsa.
Aka gyara musu.
Wallahi tuni aka zo aka gyara ɗakin uwan nan malam, aka gyara na uban nan, gida ya zamanto fes da shi malam.
Allahu akbar.
Su ma aka zo aka sassaka musu tayil malam, aka ɓamɓare su mintin ƙasa, ka sa tayil amma aka mammanna, aka samu talabijin, aka yi wane ne, duk aka jera.
A cikin gidan. Shike nan. Sun samu fita. Masha Allah.
To yanzu wannan amarya dan Allah a wajen surukan nan.
A ai shikenan, wallahi ta ce lamba ɗaya ita za ta riƙe.
Ta zama rahama malam.
Ƙwarai ba kuwa ta kawo musu.
To akwai diwa masu irin wannan.
Gaskiya haka kamata ki zama.
Tare da cewa kuma akwai diwa wallahi mazajen da su ba sa wasa akan harkar iyayensu.
Wallahi suna nan bula adadin.
Dan wani abokin mu wallahi malam da naje na ga irin abin da ya malam ya burge ni malam.
Masha Allah, shi kuma me aikata?
Kira ne ya ce ka zo ku gaisa da hajiya.
To.
Da naje malam sai na tarar da ya dankara mata wani irin bene.
A gidanta.
Wallahi malam ya ajiye mata mai aiki.
Shi ke ɗan.
Ya yi mata get kamar yadda nasu yake da get. Ya dankara mata janareto kamar yadda nasu yake da katon janareto.
Masha Allah.
Komai na fuskar gidan iri ɗaya ne, illa iyaka nasa ya fi nata girma ne.
Eh, amma da komai yayi.
Wallahi na shiga malam in ka ji irin albarkar da ni ma na samu.
A wajen ita wannan hajiya.
Wallahi malam.
Haka ake so akan kallon.
To kaga irin wannan ai yana da kyau.
Masha Allah. Yana da kyau wallahi.
Amma ka dinga ɗaukan wai iyayenka wai ka ce wani ai wai su wai sun gama. Wai kawai to kaga wannan fashi tunaninsa wai lokacin mutuwarsa ta zo.
A su tafi.
Ya ci zaɓe a Kano, ya ci zaɓe a Kaduna, ya tafi Abuja ya yi wata 3 5.
Haka. Bai dawo ba.
Sai jifa jifa wai da ƙyar zai iya buga mata waya. Babarsa ce fa.
Haka.
Wai sai dan bugawa sai ya ce wai ta ce yanzu kai wata guda, ya ce wallahi wa kin san ayyukan ne sun yawa.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Wai da gaske ne?
A ina fa aiki zai yawa Ina akar makalla za aiki yawa a amince da iyaye.
Addini da yake kasan ba dan majalisa ba ne. Yanzu ya kasa da safe Malam Musa ya kira su ya ji halin da suke ciki, ya yi aikin da ya kamata ya yi.
Shine. Ya ji ake ciki. Haka.
Dan bankin nan dan account ɗin da ake budewa duk ya buɗe musu.
Ƙwarai kuwa ya tuturo musu.
Ba wani magana sun tsufa.
A suna buƙata.
To me da su masu kwari mana? An ji sun tsufa.
Za su dawo jikinsu ya koma, masha Allah. Mutum nawa ne ga suna akar makallahu tsofaffin ne.
Shi yaro da kuɗi fa ci akai abokin tafiyar manya.
Abokin tafiyar manya ne akar makallahu.
Ai duk tare ake ma.
Haka ba a son su ja baya.
To wannan shawarar yana da kyau. Matarka ta san duk halin da kake ciki, ba sai ka mutu a zo a dinga kama kama ba. A rasa me ake ciki ne.
Gaskiya ne.
Ina ajiyar ka take?
Haka.
Su waye suke bin ka bashi? Alhali bashin nan masifa ce. Ka gani? Nawa ne suke cinye kuɗin mutane saboda ya mutu ba shaida, ba tsari, an bi shari'a mala.
Eh, duk an sake ta.
To kuma dama shari'a ta ce ku rubuta.
Duk abin da za a yi.
Wasiya ce a rubuta.
Gaskiya.
Nake ciki ƙoƙarin ka rubuta.
Ƙwarai kuwa akar makallahu.
Kai amini. Ya zama kana da amini. Ki kawa amma ta gaske, ba kawar da za ta zo ta suta ki ta tanka da ƙeyar ki ta aure miki ba.
Wallahi A ƙwarai kuwa. Ta je kin faɗan wata matsalolin mijinki.
To wannan shawara,
Eh, akar makallahu.
wato malamai suke cewa mai yin shawara yana samun wato irin zuciyar nan ce da za ta bashi nutsuwa da kwanciyar hankali. Saboda duk lokacin da damuwa ta dame ka, in ka zo kana yin shawara Malam Musa, to ai sai ka ji kawai ka samu mafita, sai ka ji duk wannan abin da ya zo ya makale ka a cikin zuciyar yana jujjuyawa. To sai ka ji yanzu ka je ka yi bacci mai daɗi.
Ras.
Saboda an baka shawara ta arziki.
Tunani mara kyau. Ƙwarai kuwa.
To haka ake so.
Haka.
Wannan kuma yana fito da abin da yake boyayye. Sai ya bayyana kawai shikenan. To wallahi kamar huta kake.
Masha Allah.
Amma ka zauna kai ta yawo da abu a cikin ranka, yayi ta daman ka, yayi ta cuskuna maka, ke zauna yayi ta cuskuna miki. Me yasa ba za ki zo ki magana da mijinki ba? Wai tana da kuɗi, ta bayar ane mata kasuwanci, sai ce kar ku bari ya sani da.
A. To in ta
Jakarta ta dinga makale makale da jakarta tana shan kwana da ita, duk da dai akwai mazan da su ma ƴan leke leke ne.
To.
Duk inda ta ajiye jaka wallahi sai ya taba.
Sun bi ta.
Ko kuma ya daina ba da kuɗin cefa nan. Ita ma sai ta je ta yi ta ɓoye ɓoye, haba malam.
Saboda ya ga tana son. Gaskiya bai dace ba.
Kuɗi mun sha faɗa ko ta da kai take da su.
Eh, akar Shi ne haƙƙinsa.
Kai zaka ci da ita. Kai ba kai ne isasshe ba. In baka ci da ita ba ina doka da oda za ta yi aiki a gidanka.
Kwarai kuwa. Ba za ta yi ba.
Ka yi yanda dokar ka za ta yi aiki. Ko nawa take da shi kana kallon jakarta, rabu da jakarta.
Kau da kai.
Me ya dame ka da ita?
Babu ɗaya. Kar kallo.
Ce ai kuɗi take samu ne.
Eh.
Ai ya kamata, oh, ba za ta bari ba, ai shikenan amfana da ita ba ita kaza da kaza da kaza da kaza.
Eh.
To Allah ne ya ce dama ka ciyar. Dama a cikin haƙƙin da yake kanka nata, ai kaga akwai haƙƙoƙin nan guda uku da aka ce maliya ne.
To.
Dukiya ce.
Eh.
Na farko sadaki.
To, kuɗi.
Kuɗi zai bayar.
Ƙwarai kuwa, kuɗi zai bayar sadaki.
Yawwa, a sadaki.
Haka abin yake.
Ciyarwa.
To, nan ma.
Kuɗi zai kashe mata.
Sosai ko akar makallahu.
Ya siyo mata abubuwan da za ta sha man dafa wancan abun.
A to.
Eh, ka san abun mayan nan wai sun ce wai wata wai sai ta sa mijin.
Eh, sai ya so mata.
Ce wallahi in bai siyo to ba ni ba kai.
A a a a a a.
To ban da shi.
Subhanallah, abin da shi gaskiya.
Amma ruwan da za ta sha.
Yawwa.
Dan lemon da za ta zuƙa.
Masu ɗan daɗi kenan.
Ko ta dan samo zoɓon da za a dan canja masa sinadari.
Allah.
Ya cittan nan saboda haka a zo a dan mai da dan wani abu a dan sa mata sukari ita ba ta sha.
Eh, a ɗan
To wannan duk akan ka yake.
To.
Sannan ya tafar da za ta sa ɗin nan malam Musa.
In akan Nan ma.
Duk yana cikin ciyarwar nan ba.
Ƙwarai kuwa.
Asibiti ta je asibiti za ta tafi, kai za ka ba da kuɗin a daidaita.
A rubuta magani. Ƙwarai kuwa, ya kai ta ma.
Kai za ka kai ta.
Haka.
Amma wai sai ya ce masa wai ya ce da ita wai je ki in kin abun nan ɗin in kin zo ina sai maganin.
A.
Wai komai a raba.
Ita za ta kai kanta?
I to ta je ta dawo kuma wallahi magani akan kai ke malam. Je ka saya mata magani.
Sosai kuwa kan kallahu.
Kuma kar ka je kai rabi da rabi ka ce likitan wai mahaukaci ne.
A?
Kai ka ji fa.
Likitan ya tsaya ya karatu ya rubuta.
Anya. Wai yayi karatun ya kura malejinsa a karatu malam Musa, wai sai ya je wai sai ya ce da ita ki da Allah rabu da shi. Wallahi bai da hankali.
A?
Ai kin ga da wannan da wannan ma ai su in aka hada su ma suna ba da lafiya.
Allah.
To me yasa ka bar ta je asibiti?
Ai da sai bari ta yi da kanta.
Wai ka ce a fatawarsa. Allah shirye mu.
Abi ya Allah ka kallahu.
Allah.
Haka.
Ai yanda ta kawo katin nan.
Haka ya kai kallahu.
Ya rubuto magunguna guda 10.
To.
In dai likitan gasken ne ba ta ka haye ba ne.
Eh. Eh.
Shi yasa kuma asibitin kaga ake so a je nagartaccen asibiti.
Gaskiya.
To dan haka da ta kawo, wallahi je ka sai mata magungunan ta guda 9 ko guda 10 da aka rubuta.
Rex.
Ba ta kayan ta ta shanye. Eh, Allah kuma ya ba ta lafiya.
Na lafiya Ƙwarai kuwa, Allah ya
Idan ta fara sha aka ga akwai dan alamun wani abu, ku koma wajen likita.
Eh. Ai masa bayani.
Ce ta fara shan maganin nan.
Eh, kuma ga
To shi kuma dama magani ai guba.
Haka aka ce.
Domin wani zai sha ya zauna lafiya, wani kuma ya sa masa tashin zuciya.
Ƙwarai kuwa.
Wani ma ya sa masa gudawa, wani ya fitar masa da ƙurarraji.
Duka. Wallahi ba To.
To ba laifin likitan ba ne. Laifin daga maganin ne.
Gaskiya
To likita da ya fahimci wannan sai ya canja muku wani maganin.
Ƙwarai kuwa.
To kaga masanin abu kenan.
Masani ne.
To Allah ya ce fasalu ahlal dhikri in kuntum la ta'lamuna.
Ƙwarai kuwa.
Masana za ku tambaya in ku sani ba.
Ƙwarai kuwa.
Amma kai yanzu ka zo ka tara haka kurin.
Daka.
Kai da watakila ma ajin likitanci baka taba shiga ba.
Eh, na ba sa haɗa hanya ba kalmar.
To kuma sannan kuma ka zo ka ce kai yanzu ka rage likita abansa kuma sannan ka daina kiransa mara hankali.
Gaskiya.
To yanzu kuma an zo ana cigiya ina mara hankalin.
To shi za a fara
Aka ko kwangila ce ai shi za a riƙe a kai. Allah kuwa karɓo kuɗin da za ka karɓa.
Gaskiya ne a karɓi kallon.
To mu ji tsoron Allah.
Allah ya ba mu iko.
Allah ya gaya mana cikin Alkur'ani wa amruhum shura bainahum. Duk lamarin su to tattaunawa ce, shawara ce tsakanin su. Mata da miji ku yi shawara.
A tsakanin.
Eh, wallahi ka fi samun rufin asiri.
Gaskiya.
Wallahi mata Malam Musa yanda Allah ya su wajen iya ba da shawara. Allah ya ba su wannan tunanin. Yanzu da duk wani bala'i zai ciwo shi malam.
Eh, akarma.
Wallahi da ya zo ya zayyane mata.
Eh.
Na rantsi da Allah neman sa ake za a kama shi ba zai kama ba.
To.
Ita za ta ba shi shawarar ya za a yi ta ɓoye shi.
Gaskiya ne.
Kuma ya ɓoye ba.
A? Yana nan.
Ya ɓoye, Ina gaya maka.
Gaskiya ne akarma kallahu. Haka abin yake.
Ah, ce maka da yawa masu laifuffukan musamman in suna neman neman mata, baka ga da matan ake amfani sai ka ga cewa an cin musu kuma an same su ba.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Nawa aka yi?
Ga sunan bula adadin. Haka.
Wancan da yake ta ce a raba ƙasar nan ma.
Eh, shi ma.
Ba gaba haka duk da yana can waje yana mutane hayaniyar banza, yana ku kashe can, ku rikita can, ku dare can.
Eh. Wallahi ko aka.
To can malin salin alin sai gashi a hannu.
Eh. Tsaf an riƙe shi.
To matarka abokin shawara ce.
Shine abun babinta.
Eh.
Haka akan kallahu.
Ai kaga ya tabbata cikin asar cewa ma da wannan ma na da man istakhara Allah wa shawara al-makhluqin.
To akan Allahu akbar.
Ai duk wanda yake ba wa Allah zaɓin sha'aninsa, to wannan baya da dama.
Eh, akar makallahu. Eh. To ba zai na dama ba kwata.
Lamarinka ya taso Malam Musa, aure ne ga waccan ga waccan.
Eh.
Ka zo ka yi istikhara wadda ta tabbata a sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Haka. Sallallahu alaihi wasallam.
Ka bai wa Allah zaɓi.
Eh.
Allah ya zaɓa maka wadda tafi.
Haka.
A ko B.
Gaskiya ne.
Ta gasken ko wadda ba gasken ba.
Ƙwarai kuwa.
To Allah zai zaɓa maka, zaka ji nutsuwa da kwanciyar hankali a cikin zuciyarka na wadda ya kamata a ce ka aura.
Haka. Gaskiya ne.
To sai ka auri wannan. Mota ce, ga waccan kalar motar, ga wannan kalar motar, ga inda ka tafi zaka yi cinikin, Kuma sannan dai ko da ma abin guda ɗaya ne dai, ka ba Allah zabi.
Shike.
To ba za ka yi nadama ba.
Wallahi babu nadama.
Sannan kuma wanda da yake yin shawara, to shi kuma ba zai da na sani daga abin halitta ba.
Eh, akan makallahu. Eh. Haka.
Tunda matarka ko ɗan uwanka ko abokinka ko amininka kake shawara da su, ba kai ba nadama.
Allahu.
Eh, wanda yake shawara ba zai nadama ba.
Gaskiya ne.
To ai kaga cikin maganganun masu hikima sai suke cewa a mutane akwai fa mutum cikakke, akwai rabin mutum, akwai mutum ba mutum ba.
Sosai ko akan makallahu.
To duk sai suka bi sai suka zayyana.
Eh.
Wai wanne ne mutum? Yace mutum man kana lahu ra'ayun, wanda yake da ra'ayi, wa yastashir, kuma yake yin shawara.
To. Haka. Shine cikakken.
Yana da ra'ayi, to wannan cikakken mutum ne.
Ƙwarai ko akan makallahu.
Amma wanda yake rabin mutum kuma, wanda yake yana da ra'ayi amma ha baya shawara.
Eh, akan makallahu ne shi. Eh. To, shi gaban kansa yake.
Eh, dan ra'ayi yana da shi, amma ha baya shawara.
Eh. Subhanallah.
Aw laysa lahu ra'ayun, ko ku bashi da ra'ayi, wa yastashiru, amma kuma yana shawara.
To. Kwata kwata. Haka.
Kaga shi ya ɗauki wani ɓangare, ya jefar da wani ɓangare.
Ƙwarai ko.
To wannan rabin mutum ne.
Gaskiya ne.
To wanda shi kuma yake naqis, tawayayye, man la ra'aya lahu, wanda shi in dai ra'ayi ne baya da ra'ayin kuma wallahi ba zai shawara ba.
Ko ɗaya. A a a a a a a.
Kullum gum kuma ya ɓaci rai, kullum ka gan shi ko ka ga da ya zauna sai tagumi sai shiru, to wai da zuciyarsa yake tattaunawa.
A a a.
Daga nan sai shaidan sai ya zo shi kuma sai ya ce mar ka ga yanda za a yi kawai, kuma sai ya biyo shaidan.
Ya hau wannan turba.
Shi kuma shaidan abokin rigimarsa ne, abokin gabansa ne, kaga zai kai shi ya baro shi.
Zai kai shi ƙwarai ko ya baro shi akan makallahu.
To a dinga shawara.
Gaskiya ne.
Kaga da yanda ta faru lokacin Hudaybiya, sulhun Hudaybiya, wanda ka duba sahabbai sun kai kimanin 1400 Kwarai da gaske.
Eh. Haka. Haka. Eh. A wannan lokaci. Allahu
To amma ka duba ka gani, Maki sallallahu alaihi wasallam an tare su, an hana su shiga Makka, an hana su su je su yi abin da ya kasa na ibada. Don haka aka ce ai haƙuri, yanzu an sulhun baba na ba, to sai baɗi, to shikenan ku tattara ku koma, yanzu kowa ya je ya aski, kowa ya ka dabbasa, saboda haka a cire waɗannan abin nan harami da aka sassaka.
Haka.
To amma ina malam, mutane aka tafi wannan yayi nan, wannan yayi nan.
Na.
Saboda haka ya tafi yana gaya wa Ummu Salama.
Shi sallallahu alaihi wasallam.
To fa al'ummarsa ta halaka.
Allahu akbar. Allah.
Ya umarce su daga abin da za su yi fa ba su yi ba.
Haka karmakallahu.
Ta ce to ai tashi za ka yi kai ka je ka fara yi.
A a a a. Shikenan ita ce mafita. Allahu akbar.
Wanda sallallahu alaihi wasallam ba.
Eh.
Wanda duk duniya babu wani irinsa.
Bab.
Malam Musa.
Karmakallahu haka.
Babu kwatankwaci.
Haka abin yake.
Ko kusa ko alama.
Na ba a haɗa hanya ba.
Amma tana wannan.
Eh, akan
Ya kamo hanya ya fito, ya aiwatar, saboda haka duk suka haɗu aiwatarwa.
Allahu akbar.
Wanda Allah ya zo ya madalla da ita. Allah ya kwaci wannan al'umma saboda me? Shawarata.
Shawarata. Gaskiya ne.
To yanzu dan Allah kai kuma waye kai ma'aiki ya je ya yi shawara da matarsa. Kai ka ce wai kai Allah matan nan ka san ba su da hankali.
Ba a Shawara da su.
Wai ba su da hankali su din ba.
A haka yake ɗauka su.
Eh, ai shi duk motsi kowa ma bai da hankali.
Eh.
Shi kullun shine mai hankali.
Na.
To haka ake rayuwa?
Ba haka ake rayuwa ba, Gaskiya ne.
Ba yauwa, to ba haka ake yi ba. To kaga ai kuwa waɗanda duk suka je suka taru a Hudaybiyyah nan ne Allah ya ga wannan abin nan
Eh, akan
laqad radiyallahu anil mu'minina da Allah ya faɗa ku.
Are kuwa haka.
Allah fa yarda yi da su malam.
Ras. Yace ya ita da su.
Idh yubayi'unaka tahta ash-shajara.
Ƙwarai kuwa haka.
Sun zo suna yin cappa da kai a ƙarƙashin bishiya.
Haka abin yake.
Duk waɗannan 1400 aljanna fa.
Ras aka ce su.
Malamai suka ce la yadkhulun nar ahadan mimman baya tahta ash-shajara. Babu wani wanda zai shiga, wani ɗaya da zai shiga wuta daga cikin waɗanda suka yi wannan cappar a ƙarƙashin bishiyar nan. Duk ƴan aljanna ne Malam Musa.
Allahu akbar.
Yasa kullum muke faɗa sahabbai sun more malam.
Wallahi sun
Wanda da yake rigima da sahabi ya je kar.
A ina.
Ai ba za ka iya ba.
Baya. Karmakallah.
Ai waɗancan sun tafi da alherin su.
Tuni. Allah ya da su.
Wallahi sun more malam.
Ƙwarai ko akar makallah.
Saboda kai ko ban san irin taka darajar ba da ka zo kake ƙoƙarin har ka kushe su.
To, shi ne fa.
Don me zaka kushe su?
Ya faɗa magmunan nan maganganu akan su.
Haba, ai ka makaro wallahi.
Wallahi ya makara.
To kullum kaga mu samu Malam Musa a dinga samun riƙe sirri.
Eh. To,
Saboda wani lokacin a zamantakewar shi kuma abin da yasa baya shawara, idan ya zo ya faɗa mata magana da ƴan uwanta da dangi da aminai da abokai da ƴan makaranta, wallahi duk sai ta ba da labari.
Sai ta Tana zuwa tun daga farko ta ɗauka ta zai.
Sai yayi zancen sa yanzu daga shi sai ita.
Eh, amma sai ji shi a gari.
To amma kuma ta je ta fantsama shi.
Haka akramakallahu.
To dan Allah ko ni ne wallahi sai in shiru.
A?
Ah, Malam Musa kai fa.
A riƙe shi zan yi akramakallahu.
A to ai ka gani.
Shi ke nan an daina shawara da ita.
Kada ya zama na ki dinga buɗe sirra.
Gaskiya ne.
Kada ya zama na kai algafa ta malam ta faɗi sirranta, ka zo ka dinga faɗa.
Duk majalisar da ya zan
Tsakanin mata da miji akwai wani sirri na ƙololi malam.
To.
Na ƙarshe da ake ɓoyewa.
Haka.
Ba wanda yake sanin kansa, ai shi yasa ake cewa din munafukai.
Ni ƙwarai kuwa.
Eh, ce munafukai, wai ba sa rigima, ba sa faɗa, ba a jin labarin su.
Ba sa rigima. Eh. Sun zauna ras a gidajensu.
Wallahi ɓoye sirrin mijinki.
Shi ke nan.
Manzon Allah ya yi umarni da kiyaye wannan sirrin na tsakaninku.
Allah.
Domin fa inna min asharrin nasu inda Allah manzilatan yawmul qiyama. Mafi sharrin mutane a wajen Allah na samun masauki ranar alkiyama.
Haka.
Ar-rajul yafdi ila al-mar'a.
Allah.
Shine mutumin da zai je ya sadu da iyalansa.
To.
Ko kuma ita ta je ta sadu da mijinta.
Haka.
Sun ma yashir sirruha, sannan kuma sai zo su dinga gaya wa duniya ga sirrinsu.
Subhanallah, sun yi kaza, sun yi kaza.
To kuma da yawa wannan ya fi faruwa ga mata.
Ƙwarai kuwa.
An kai ki kina amarya, gobe wai da dangi da kawaye da waye wai sai su zo sai ta dinga ce ai kaza kaza ne.
Sai ta fito. Sai ta faɗa wa ƙawaye. Eh, mun yi kaza,
Ai jiya ma muka yi kaza, ai jiya ne wallahi na sha wuya, ai jiya me aka yi kaza kaza kaza.
Eh, ai
Ko a zo ana tambayi dan Allah ya haka ne wai ta kuma shikenan sai ki zauna ki kwashe mutane zani.
Yaya? ki kwashe To ta faɗa.
To a irin wannan idan kuma mijin wata wadda ta san waye namiji ta ji alhamdulillah yanzu wannan sirrin da kika bayar ni wallahi dama irin mazan da nake nema kenan, to ki shirya za ta shigo.
Ta. Wannan sirrin da Eh. Ƙwarai kuwa. Sannan dinga kama ƙafa.
Ko ta kore ki ko kina zaune yanzu shikenan sai ai kai da kai magatsiya.
Ƙwarai kuwa.
Ya fa faru fa Malam Musa.
Da yawa ko a cikin gari.
To dan haka ki riƙe sirrin mijinki.
Eh, akramakallahu.
Malam kai ma daga cikin namu akwai masu wannan barbada.
Su je su ta faɗa.
Je kana ta faɗan sirrin matarka wallahi sai ya raba ka da ita ya aure ta. Wai ka ce ta iya mu'amala, ta iya kaza da kaza. To au haka take, ai kaza ce dama, to shikenan.
Irin ta yake nema
Yanzu ya zo ya ta zuga ta, ko ya je ya bi yan kulumboto, saboda haka sai muku farraku.
Eh. A su raba ka.
Yi wallahi, saboda haka ai ta rigima. Kuna gwara ka ce kai ka gaji ka ishe, ko kuma yanzu ka dinga zuwa wurinsa kana ba shi shawara, wallahi kaga tana man kaza tana man kaza, me amfanin ta?
Eh. Eh, saka ta.
Kai Allah ka sake ta da Allah Sai ya saki, sai ya ji labarin shi kuma ya aure.
Kawai shi ne, saka ta. Eh, shi kuma ya shiga.
To wannan ku riƙe sirrin ku.
Sun yayi bi babu. Haka aka
Dan an zo an ce miki ke a zo a zauna da ke, to lalle ki zama mai sirri.
Eh. Ta.
Kar ki zama to yar barbade.
Haka.
To ai kaga ayatul munafiq ya ce salasin.
To.
Hadisin ma'aikin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alamun munafiki ce guda uku ne.
To, wanne to nake na To.
Idza hadasa kadhaba. Duk inda ya zance malam sai ya share ta.
Ƙwarai kuwa.
Makaryaci ne. Wa idza wa'ada akhlafa.
Baya jin kunya. Haka.
Ba yanda za a alƙawari da shi ya cika, abu zai cika ba.
A. Da ka an yi sai aka dai akan kala.
Sai ya karya alƙawari.
Subhanallah.
Wa idza tumina khana. Idan aka amince masa na uku kuma, to wallahi sai ya ha'inci.
To. Subhanallah nan ma.
Sai ya ha'inci.
Haka.
To wannan fitar da sirrin ha'inci ne.
A fito a ce kaza.
Duk sanda za ka tsaya da mutum kai da shi ku tattauna magana.
Eh.
Kai ba ce masa kai ya fitar da zancen nan ba.
Haka.
To bai kamata ya fitar da maganan nan ba.
To, a batta.
Wannan tsakaninku ne.
Gaskiya ne.
Duk yanda za wallahi ka riƙe masa sirrinsa.
Bai kamata a
Kar ka zama namijin da kai Allah Allah kake abokinka in yi zance da kai da ka shiga cikin gidan ka ce
Ka ba ta labari. Duniyar nan?
Sai ta ce wai menene? A'a wallahi wane ne sazun ne ya tare ni wallahi yake ta mun bayani, ashe haka yake shan wahala da matan nan tasa.
Eh.
Wallahi aikin ji tayi kaza tayi kaza tayi kaza. Haba malam, haba malam, kai da aka ɗauke ka cikakken mutum.
Wallahi mai hankali.
To kuma yanzu ka zauna.
Ina.
Yanzu ya mutunta kai ya ja ka. Ba filasifika ya zo ya ɗauka ba.
Ba wannan yayi ba akar maka.
Ba gidan rediyo bishin ya zo ya bayani ba.
Shi kaɗai ya nema.
Ballantana ya ce a to ai shi ya faɗa a rediyo Ko?
Eh, a rediyo ne. Haka.
Yanzu wani abu ne na sirrantawa.
Wallahi ya ɗauka.
To kuma yanzu saboda Allah sai a zo kuma shikenan a dinga jagwalgwala shi ana kai labaransa gida-gida.
Aje shi. Ina bai dace ba.
Ko ya zo sai ka ji ita kuma da ta zo ya ce na fa samo jarida za a saya? Eh, za ta yi gulma da za ta yi munafunci kenan.
Ta ɗauko.
Eh, mijinta ne ya zo suka tattauna da shi.
Eh.
Aka yi abin da aka yi.
Haka.
Amma fa wai zancen mijin nata fa dan lalata kuma.
Shi ne jaridar.
To ka ji fa.
Allah ya kiyaye mu akan Gaskiya ne Allah ya ba mu iko.
To wallahi wannan ba daidai ba ne. Mu ji tsoron Allah, mu gyara alakar mu da matan mu, mata ku gyara alaka da mazajen ku.
Haka.
A zauna lafiya, mu ci duniyar mu lafiya lafiya.
Ƙwarai kuwa.
To kuma lahira fa.
Ita ma Allah ya tabbatar mana akan makalla lokaci a cin mana.
lafiya lau Malam Musa. Alhamdulillah.
To masha Allah, Allah ya saka ma da alkhairi.
Amin Malam Musa tare da kai.
To masha Allah, a madadin babban malamin namu Sheikh Malam Al'an Abba, Da muka kasance a cikin wannan shiri namu na Ma'aikatar Kairi. Fatan mu Allah ya kai malam gida lafiya kuma ya ƙara ɗaukaka da nisan kwana. Ni Musa Zangina Adam da na shirin na gabatar nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.